Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau. Kashi na 48.
Wata asha ta saka mata haɗi da miƙewa ta ce, "Wallahi ba zan dafa abincin ba, ni na gaji wallahi, duk ku kuka ja min. Yanzu ga Shamsu kowa waya ta baya yi, yana can ya koma Italy da zama shi da yarinya da ta yi min aikatau. Wannan wace iriyar masifa ce?" Momi dai jinsa kawai take yi, tana ƙoƙarin ɗaga Gogo ta ɗora ta akan fo. Kafin ta ɗora ta, ta saki kashin a gurin. A sittin sarau da suka yi waje, don dama su ba aikinsu ba ne. Shekara 3 kenan Gogo tana fama da ciwon da babu wanda ya san irin shi. Asibiti har sun gaji sun maido ta gida. Wani ƙaton rami mazaunan ta yi saboda zama. Ga wasu ramuka da jikinta yana fitar da ruwa mai matuƙar wari. Momi ce kullum take hidima da ita saboda a yanzu komai ya fice mata a rai. Gara ta yi wannan, ta yi Allah ya yafe mata sanadiyar hakan. Da ƙyar ta iya wanke mata kashin ta canza mata gurin kwanciya. Sai da ta gyara ɗakin tsaf sannan ta fita don shan iska. Tana zama ta ji sallama su Fafi da ahalinsa da sa'anni. Nan fa ta miƙe ta dinga musu maraba. Yayin da ta fita hayyacinta sai wanda ya santa zai gane ta. Duk da yanzu suna ɗan samun gata, dan Raliya tana taimakon su sosai. Bayan sun duba jikin Gogo suka koma ɗaya ɗakin suna ta hirar yaushe gamo. A wasu ɗaya sai ga Hafiz da 'ya'yan shi uku. Suwaiba, Adam da Auta, wanda yake hannu mai sunan Fafi, sai Husna da ta zama Big Madam. Ɗakin suka shiga suka gaida Momi, sannan su ma suka zauna aka yi ta hirar da su. Dadi, ka dawo ne? Akwai abin da nake so mu tattauna. Raliya ta faɗa cikin girmamawa kamar yana gabanta. Eh Raliya, muna Kaduna. Jibi zan koma Lagos, kina iya zuwa gida yanzu. Cike da jin daɗi ta miƙe ta fara shirin zuwa gidan su Goggo don ta taho da su Momi. Dama tun last week ta gindayawa Anti Rima ƙarya Goggo ta shiga koma, ta zo su duba ta. Anti Rima ta tabbatar mata yau suna nan tafi. Sai da ta kai wa su Fadil abinci makaranta, sannan ta wuce gidan Goggo. Ta ji daɗin ganin su Fafi, nan da nan ta sake shirya plan ɗin da ya sa duk suka shirya tafiya gida. Goggo kaɗai aka bari a gidan sai Lirwani da ke zaman jiran zuwan iyayen shi. Suna isa gidan Momi ta fara hawayen bakin ciki da dana sani. Lalle idan baka gode wa ni'imar Allah ba, to zaka gode wa azabar shi. A ɗarare ta ƙarasa cikin gidan saboda gudun wulakanci a gurin mamallakin gidan. A lokacin da ya ji sallamarsu yana falo yana kallon news, da sauri ya miƙe ya taro Fafi yana faɗin, "Maraba da prof, bismillah shigo." Bai lura da mutanen bayansa ba saboda yadda ya kewa ganin shi shekara da shekaru. Sai da suka nutsu cikin gaisawa sannan ya kalli sauran mutanen falon. Yana sauke idanun shi akan Momi, mood ɗinsa ya canza ga baki ɗaya. Cike da masifa ya miƙe zai yi magana, ya ji sallama sa Anti Rima. Nan take fuskar shi ta sauya ya ce, "A'a, yau gida yayi albarka. Allah ya sanya alkhairi a wannan taro." Kafin a amsa da amin, muryar Little Nadia ta karaɗe falon. "Habibi, ya umri." Musaddiq na sama ya leƙo don jin muryar ta ya kama amsa kowa a cikin gidan. Ganin falo a cike ya sa shi saukowa da sauri. Da ita ya fara tozali riƙe da kugu tana mishi wani irin kallo. Ya ƙara so ya ɗaga ta sama ya dinga juya ta tana ta ƙyalƙyala dariya. Wani wawan duka Hilal ya kai mishi a baya, sai a sannan ya dakata ya rungume shi. Haka ne ya tsinci kanshi da farin cikin da ya rasa na menene. Cikin falon suka karasa suka gaggaisa da mutane. Momi ce kaɗai ya gimtse fuska kafin ya gaishe ta. Hakan ma dan ya ga Fafi a zaune ne da Anti Rima da ke yawan matsa mishi. Falon ya karaɗe da hirar yaushe gamo. Su dai su Momi suna raɓa kamar Mamma Suwai ba lokacin da take da rai ba ta da wani galihu. Allah kenan, babu yadda bai iya ba. Murda ƙofar ɗakin suka je an yi an shigo ba tare da sallama ba. Yara biyu ne farare cikin kayan Fulani, ƙafarsu ta yi futu-futu. Suka shigo suna ɗari-ɗari da ƙafarsu don kar su faɗi. Can bayansu kuma mace ce ta shigo naɗe da zani a kanta, hannunta riƙe da ƙullin ɗan kwali. Siya wani namiji fari da riga buɗaɗɗiya, ga layu duk jikinsa har kunne. Babu wanda a cikinsu ya gane Badariya, sai Momi wacce ko a cikin duhu za ta tsamo ta. Badariya. Na'am Momi. Ta amsa haɗi da fashewa da kuka. Ƙarasowa inda take ta yi ta riƙo ta, haɗi da yin wurgi da kayan hannunta. Kowa a cikin falon da ido yake binta cike da mamaki. Yaran suka zauna a gefe suka matse juna, su a dole suna tsoron tiles. Shi kuma Yarima Suhail gani yake duk ya fi su muhimmanci a cikin falon. Hafiz ne kaɗai ya mishi kwarjinin da zai iya tsugunna mishi. Direct gaban Hafiz ya ja ya tsuguna har ƙasa, irin gaisuwar da ake wa sarki ya ce, "Ranka ya daɗe, ina wuni." Shi Hafiz abin tsoro ma ya bashi, da sauri ya mai da ƙafa shi baya ya ce, "Ga iyayenmu can, su ya kamata ka fara gaisarwa. Da cikin rinkan nan babu mutum mai muhimmanci, daga kai sai ni ranka ya daɗe, sauran duk mu ya kamata su gaisar." Kallon mahaukaci duk suka yi mishi, suka mai da dubansu kan Badariya wacce take kuka tana neman gafara. Labarin abin da ya faru da ita ta fara ba su, har yadda ta taimaka wa su Momi suka raba Badariya da Musaddiq sai da ta faɗa musu. Sannan ta roƙi gafararsu domin ita yanzu rayuwarsu ba irin tata ba ce. Cike da takaici Daɗi yayi da na sanin haɗa zuri'a da jinin Ma'u. Wani irin huci ya furzar na bakin cikin irin halayyarsu. Mugunta ma har akan ka sai kayi ta dan biyan buƙata.
Tur da ɗabi'ar karnuka irin ta su Gwaggo, ya faɗa da kakkausan murya. Ke Badariya, tashi maza ki fita min daga. Jiniya da suka ji ne ya sa shi yin shiru don sauraron daga inda jiniya ke fitowa. A take Yarima Suhail ya durƙusa wa Hafiz kamar zai bauta mishi. Allah ya ja da ran sarki mai jiran gado. Abubuwa masu muhimmanci Allah ke yin su. Mu aran mulki muka yi ta ƙarfin tsiya. Kai kuwa Allah ne ya baka shi daga fada shi. Wannan mulkin rubutacce ne a cikin Allahn Allah. Allah ya baka nasara. Hafiz ya buɗe baki ya koma can baya. Da sauri suna ta riƙo hannun shi suka koma ɗaki. Da a ganin so ta cutar Yarima Suhail zai yi mishi. Mamaki sam ya hana mutanen falon yin magana. Sai Badariya da ta kusa da mijinta ta roƙe shi da ya shiru, in gaskiya ne za su fahimci hakan da kansu. Jin da suka yi jiniya ta ki tsayawa ya sa Hilal da Ladi yin waje. Shi kuwa Musaddiq sama yi da Little Nadia don ya bata chocolate. San bai tausaya Badariya ba, don ta sa shi cikin ukubar da bata da magani. Suna fita suka yi karo da motoci takwas, huɗu daga gidan sarkin Zaria, biyu daga gidan gwamnati, sai biyu ta su Tahir. Duka motocin numfashi kawai suke yi. Saboda tsabar haɗuwa babu wanda a unguwa bai biyo su da kallo ba. Dogarai ne suka fito da sauri suka tattare kofofin fitowar kowace mota. Sarki Tijjani ne ya fara fitowa shi da Sharifa. Sai ɗaya motar sarkin sassan bun da mutanen shi. Cikin kasaita Anti Saude ta fito cikin wani kasaitaccen les irin na jikin Sharifa. Wuyansu da hannayensu sai kyallin zinari yake yi. Sam idan Anti Saude bai kai kan Daɗi da ke tsaye a ƙofar shiga falon ba. Motar ƙarshe wacce Kamal ya tuko, ita wani dogari ya buɗe. Jiniyo ne ya fara fitowa yana rawar waƙar Isegol, wacce Kamal ya kunna mishi. Anti Saude ta yi dariya tana jin ƙaunar yaron a ranta. A hankali yake mata magana cike da ƙauna yana lallaɓa ta ta fito. Ƙarfin gwiwa ya bata akan babu abin da zai faru. Ta fito su tafi don ba zai ƙyale ta a nan ba. Da ƙyar samu ta zuro kyakkyawar ƙafarta, wacce take cikin wani lafiyayyen jan flat shoe mai beza. Numfashin Hilal neman ɗaukewa ya fara yi, saboda ganin yatsun da ko cikin magagi ya tashi zai gane me su. Nadiya, ya furta a hankali, gaban shi na dukan uku uku. Bayyana kanta ta yi, fatan nan sai kyalli take yi. Ash jallabiya ce a jikinta wadda aka yi wa ado da jajayen duwatsu. Bata samu natsuwar naɗa gyalen kanta yadda ya kamata ba, haka yasa jelan gashinta suka sako duka kafaɗinta. Tahir ya rufe motar ya ce, "Calm down baby, babu abin da zai faru." Daga idan da za ta yi don bashi amsa ta sauke shi cikin na Hilal wanda ke tsaye kamar wanda aka dasa. Wani irin sanyi ta ji ya ratsa ta, ta fara gudu a hankali don isa gare shi. "Ya Hilal," ta faɗa cikin muryar kuka. Kawo da kanshi yayi don baya so ta ga hawayen da ya taru a cikin idon shi. Ganin haka yasa ta shigewa jikinsa ta fashe da matsanancin kuka. Kukan da yake boyewa dole ya sake shi ya rungume ta shi ma yana faɗin. "Kina nan da ranki all this while, Nadia? Ina kika shiga? Alhamdulillah ya Allah. Barista Nadia, your Nadia is now a barista ya Hilal. I missed you a lot." Dago fuskar ta yana dariya mai ɗauke da kuka. "Missed you more. This is tears of joy. Alhamdulillah." Nadia, da sauri ta waigo ta kalli Daɗi da ke tsaye idanunsa jawur. Ƙasa ta tsuguna ya saurin ɗago ta ya haɗa ta da jikinsa. "Kin nuna min ban haife ki ba Nadiya, me yasa kika min haka?" Dadi ya faɗa yana jin zafi a cikin ran shi na rashin ta cikin wayannan shekarun. "Ka yi haƙuri Daɗi, ƙaddara ce, don Allah ka yi haƙuri. Ba na fushi da ke Nadiya, san ban yi fushi ba. Na dai gode wa Allah da ya sa zan sake ganin ki kafin na mutu." MG Kyari. Cike da mamaki Daɗi ya ɗauko ya kalli mai maganar. "Saudatu Halliru," ya faɗa yana zaro ido, "ikon Allah." Anti Saudatu ce tana riƙe haɓa, ashe rai kan garai? "Saudatu kina nan abinki, lalle duniya tana da faɗi. Shekaru kusan nawa rabon da mu haɗu. Kai masha Allah, nurun ala nur," ya faɗa cike da farin ciki. "Ga kawuna can ka bashi a tsaye." Cikin daburcewa Daɗi ya ƙarasa kusa da su, ya tsuguna haka sai ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce su shigo ciki. Cikin takun ƙasaita suka fara takawa har cikin falon. Kashe waƙa Kamal yayi, Tahir ya kama hannun Junior suka bi bayan su. Hilal ya miƙa Tahir hannu da fara'a ɗauke a fuskar shi. "Wow, matured mind," Tahir ya faɗa cikin tsokana. "Yanzu ba faɗa ko?" Hilal ya dariya ya ce, "We are family." Hannu Tahir ya miƙa mishi da sauri haɗi da rungume shi. Hilal ya durƙusa ya kalli Junior. A hankali ya zare glass ɗin idonsa ya ce, "Masha Allah Junior Kyari. Mr. Soft or hard?" Ya tambaye shi yana nuna mishi hannu. Da ƙarfi Junior ya dunkule hannu ya buga a hannun Hilal ya ce, "Mr. Hard of course." Dariya sosai Hilal ya ce, "Name? MHK Tahir. Amma Muktar Hilal Musaddiq Kyara ake ce min a school." Rantsa ido Hilal ya kankame Junior kamar zai mai da shi ciki. "My namesake, ya Allah, I love you boy." Ya ƙara shi haɗi da sumbata shi. "I love you too Junior." Ya faɗa yana mai mayar masa da sumba. Hannunsa ya kama suka nufi mota don su ɗan fita, ya ɗan jiyar da shi daɗi kafin ya zauna. A cikin falo kuwa kowa ya yi mamakin ganin Nadiya.
Banda Raliya da ke dadiya da farin cikin ganin yadda Nadiya ta koma. Antirima da Annu ko suka rufe ta da faɗa, wanda ita kanta ta san na daɗi ne. Sun daɗe rungume da Antirima tana tambayar ina Zainab. Cikin kuka Antirima ta ce, ta yi fushi. Ke ma kika manta da ita bare ita? Tuni ta mance da ke. Tana can gida suna jarabawa, shi yasa ban taho da ita ba. Da ƙyar Nadiya ta iya gane Momi da Sarauda. Har ƙasa ta tsuguna ta gaida Momi, wacce fuskar ta yi face-face da hawayen farin ciki. Rungume Nadiya ta yi wani irin ƙamshin daɗi da ke hancin dukkaninsu, wanda tun zuwansu duniya har kawo yau ba su taɓa jin irinsa ba. Dafa kafaɗinta ta ji an yi, ta raba jikinta da na Momi, ta waigo da murmushi tana kallon mata cikin rashin fahimta. Nadiya, dan Allah ki yafe min. Yadda ta haɗe hannuwa biyu tana kuka sosai, ya sa Nadiya riƙe hannun ta ce, Me kika yi min baiwar Allah? Wallahi na yafe miki duk da ban san. Badariya zan yi fitsari. Hannafi ya katse Nadiya yana matse cinya, dan har fitsarin ya fara zubo mishi. Nadiya ta zaro ido ta ce, Badar, ke ce? Ta faɗa cikin rawan murya. Nan take wani tsagwaron tsoron Allah ya tsarga a zuciyar Nadiya. Tana kallon Badariya ta ɗaga yaron da ya face-face da fitsari ta wajen famfo da shi. Jikin Fafi Nadiya ta kwanta, bayan ya gama mata faɗa tana tambayar Shirwaida. Tana can gurin su Jamal, a can take makaranta. Ya ba ta amsa yana mai jin daɗin ganinta. Wasu da ta tura mijinta ɗaki saboda mijin Badar, ta fito kamo hannun Nur da Abi, ta ga falon a nitse. Sai manyan mutane masu rawuna da ke zaune a ƙasa kowa a nitse. Gefen da Fafi yake ta kalla, ta hango fuska kamar ta Nadiya. Ta san dai ta baro Malika a cikin ɗaki tana sallah, to wace ce wannan? Ƙarasawa ta tsuguna ta gaida baƙin, sannan ta kai dubanta kan Nadiya. Nadiya! Ta faɗa da ƙarfi, har sai da Hafiz ya biyo ta. Da sauri ya buɗe ƙofar ya fito yana duba-duba yana faɗin. Me ya same ta? Duk tunanin shi Nadiyar Hilal ce. Ganin su kankame da juna ya sa shi saurin matsowa kusa da su don ya gasgata idon shi. Yaya Hafiz, ta faɗa tana nufo inda yake. Share hawayen idon sa ya juya zai koma inda ya fito. Da gudu ta bi bayan shi ta rungume shi. I'm sorry, dan Allah ka yi haƙuri. Rufe idon shi ya hawa yana mishi ambaliya. Ta dawo gaban shi ta ce, dan Allah yaya. Share hawayen yayi ya ce, in ko yayi deserving haka ni ban yi ba Nadiya. In akwai wanda ya kamata ya san inda kike to ni ne. Me yasa zaki bar min tabo a raina? Kullum ina ganin kamar gazawa ta ce ta sa kika ɓace. Sam na kasa riƙe zumuncin mu. Me yasa zaki min haka? Sake kankame shi ta ce, na san ban kyauta ba. Haka kaddaran mu take. Dan Allah ka yi haƙuri yaya. Sun fi minti 5 suna tattaunawa kafin ya sauko, ya fara share mata hawaye. Tun shigowar Hafiz Sarki Tijjani ya miƙe, fadawansa suka yanyame shi. Haka ita ma Sharifa da hirar daɗi da Anta Sauda ta hana ta jin komai, ta miƙe cike da firgicin ganin Hafiz. Adamu Yallo? Sarki ya faɗa cikin rawan murya. Adamu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe kana nan da ranka Adamu? Ajiye sanda hannun shi ya isa gurin Hafiz, sai a lokacin ya dawo cikin hayyacinsa. Ya fahimci shekarun da yawa, Adamu ba zai kasance haka ba. Fuskar Hafiz ya shafa ya ce, ina Adamu? Fafi da Dadi suka miƙe suka isa gurin cikin girmamawa. Ranka ya daɗe, ba Adamu ba ne, wannan Hafizu sunansa. Eh na gane yanzu, ina Adamun yake? Na san tunda na ga gudan jinin shi dole shi ma ya kasance a kusa. Garam, gaban mutanen falon ya faɗi. Sai a lokacin yawancinsu suka tuna cewa sunan buzu mai gadi mara asali da galihu Adamu. Dadi ne ya saurin cewa, ƙwarai Adamu shine mahaifin Hafizu da Nadiya. Allah dai ya sa lafiya. Ya magana cikin zulumi ko Adamun ya taɓa masa wani mummunan abu ne. Lafiya ƙalau sai alheri. Sharifa ta faɗa idan ta cike da ƙwallon farin ciki. Ina yayana Adamu? Dan Allah ku nuna min shi. Ku nuna min shi ko zan samu salama a cikin zuciyata. Kallon kallo aka fara yi a falon. Fafi ya ƙarfin halin cewa sarki ya zauna sai a yi magana a nitse. Kamo hannun Hafiz ya suka koma inda yake zaune. Share ƙwallon da ta ziraro mishi yayi ya ce, dan Allah ku kira min Adamu. Ashe muna da rabon sake ganin juna? Anya ba kuskure kuka yi ba? Wannan buzu Adamu mai gadi ne. Ba shi da wata alaƙa da sarauta. Ina jin kamanni ne kawai. Kun san babu yadda Allah baya yi cikin halittar shi. Babba ne ke magana cikin taka tsantsan dan kar ya bata wa sarki rai. Murmushin takaici Sharifa ta nuna Hafiz da hannu ta ce, in dai wannan jinin mai gadin ne, to tabbas jini na ne. Idan yayana yayi nisa dan Allah ko zan iya samun hoton shi saboda in tabbatar da zancen ku in ƙaryata kaina. Cikin azama daɗi ya tashi ya nufi sama. Kafin ya ƙarasa Hafiz ya dakatar da shi ya ciro walitsin aljihunsa. Ya ciro ƙananan hotunan iyayensa guda biyu da sauri ya miƙa mata. Faffa, ta faɗa cikin kuka. Dan fuskar mahaifinta ta gani a cikin ta dattijo Adamu. Shi ko sarki Tijjani fuskar Yarima Adamu yake gani a ta Hafiz. Dan Allah ina yake? Ku faɗa mana inda yake. Sarki ya tambaya cikin ɗaga murya. Da sauri fada suka shiga faɗin Allah ya huci zuciyarka.
Baya tare da mu. Dan uwanku ya riga mu gidan gaskiya. Ya tafi inda duk za mu tafi komai daren daɗewa. Shin dama shi ɗin ɗan gata ne kuka bashi cikin gararin rayuwa? Ya ilahi, me muka mai da zumuncin mu a yau? A ce yanzu sai in baka rayu za a yi zumunci da kai? To Adamu ya yi tafiya da ganin sa yake da matuƙar wuya. Adamu ya yi muku nisa, sai dai 'ya'yan shi. Yadda daɗi yake magana ya sa falon yin shiru, sai tashin shashshekar kuka. Cikin matsanancin kuka Sharifa ta zauna akan kafet ta ce, Yarima shine gata. Kalmar gata in aka zo kan shi an ɗisa aya. Shine ɗan sarkin Agadas. Diya muradin Abdallah Yalla na farko shine Yariman Agadas. Ƙaddarar shi a nan take. Ƙaddarar samun magaji a nan Najeriya take. Hannayen Hafiz ta riƙe tana kuka sosai ta ce, Rubutun Allah baya goguwa. Allah bai nufe shi da zama sarki ba, wanda hakan shine muradin mahaifinmu da duk ɗaukacin mutanen Agadas. Lalle sarauta rigar Ubangiji ce. Ya baiwa mijina wanda yake ɗan uwa ga mahaifinka, sannan ya hana mu haihuwa, dan dama ya tanade ta ne domin ka. Wallahi dole Allah ya zama abin tsoro da girmamawa a cikin mu bayinsa, dan ya wuce duk yanda muke tsammani. Ku duba ku ga yadda ya maida ɗan sarki wanda ya kamata ya zama sarki bawa. Mai gadi kaskantacce a gidan bayin da ya kamata a ce su za su bauta mashi. Cikin ƙanƙanin lokaci Ubangiji ke sauya alƙalimansa. Ku dubi nisan Agadas da Najeriya. Haka ƙudurar Ubangiji ta ingizo shi nan da taimakon marasa imani da tsoron Allah. Duk dan saboda me? Saboda ya san akwai wanda ya tanadar wa arar rigar sarautar shi. Lalle zanen ƙaddara baƙi ne. Ganinsa sai wanda ya halicci ƙaddarar kanta. Haɗuwar Tahir da Nadiya. Zuwan mu nan dan su biyun. Duk zaren ne ke jan mu ba tare da mun gan shi ba. Allahu Ahad, Allahu Samad, mabuwayi gagara misali, mai ɗauke da rayukan da babu wanda ya san adadinsu sai shi kaɗai. Na ji daɗi matuƙa da Allah bai ɗauki raina ba sai da na ga gudan jini na. Runguma Hafiz ta yi, ta ya fito Nadiya ta haɗe su tana kuka ta ce, Ina sauran ‘ya'yana? Share hawayen farin ciki Fafi ya ce, Ɗaya ce ta rage, Zainab, tana can Cyprus tana karatu. Ga wacce take riƙonta can, ya nuna Antirima da hannu. Kiranta gabanta ta yi ita ma ta rungume ta tana mata godiya, haɗi da hamdala gurin Ubangiji. Na faɗa muku, yanzu kun gaskata zance na? Yarima Suhail ya faɗa cike da ƙasaita. Kowa ya maida dubansa inda yake zaune shi da ‘ya'yansa. A harzike daɗi ya miƙe ya ce, Kai ku tashi ku fice min a gida. Miƙewa Fafi ya dakatar da shi ya ce, Yau ranar farin ciki ce. Ka bar shi alkhairin ne zai fitar da shi insha Allah. Labarin irin gatan da Yarima Adamu ya samu da ƙuruciyarsa suka shiga ba su, har kawo sanadiyar barin shi gida. Sannan sarki ya faɗa musu yadda suke da Adamu, ya kuma nuna Tahir ya ce, Wannan shine ɗan ƙanina, shi ma ɗan ɗan uwan Adamun ne. Kallon juna suka yi shi da Nadiya, ya yi murmushi haɗi da kashe mata ido. Da sauri ta kau da kanta cike da kunya. Daɗin da take ji a yau kamar an mata albishir da gidan aljanna. Ashe Tahir ɗan uwan Nadiya ne na jini. Haba, ƙaunar ta yi yawa. Tahir baya taɓa liƙewa mace haka. Ashe connection ɗin mai ƙarfi ne. Anti Saude ta faɗa tana dariya farin ciki. Dariya aka yi a falon, duk da zuciyar daɗi ta ɗan sosu da jin maganar ƙauna daga bakin Anti Saude. Baffa ne ya fara ba su labarin irin wahalar da Adamu ya sha, da kuma haɗo su da Mama Suwaiba har mutuwarsu. Cike da jin daɗi hira ta ɓarke a tsakaninsu. Har wannan lokacin su daɗi ba su san da zaman Jiniyo ba, dan ba su gan shi ba. Su momi bayan Allah suna can dai a raɓa har lokacin. Sun ga ƙarshen asali. Kowace a cikinsu tana cike da dana sanin rayuwa.
To, masu sauraro, za mu saka aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.